وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتل التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, idan an samu tawaga guda biyu cikin mummunai iktatalu wanda suka yaki da juna, suka yaki juna, fa aslihu bainahuma, to ku waɗanda ba ku cikin yaƙin ku sulhunta tsakaninsu, ku sasanta tsakaninsu. Fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan ɗaya daga cikin tawagar bayan kun yi musu sulhu sai ta je ta zalunci yar uwarta, to fa qatilul lati tabghi, ku taru gaba ɗaya ku yaƙi ita ƙungiyar da ta yi ta'addanci kan ‘yar uwarta bayan an yi sulhu, hatta tafiya ila amrillah, har sai ta dawo zuwa ga al'amarin Allah, har sai ta dawo zuwa ga umarnin da Allah madaukakin sarki yayi. Fa in fa'at, idan an ci sa'a ta dawo kan daidai, fa aslihu bainahuma bil adl, to sai ku yi sulhu a tsakaninsu ta hanyar yin adalci, wanda yake mai gaskiya ku tabbatar masa da gaskiyarsa, wanda yake mai ƙarya ku tabbatar da ƙaryarsa ko kuskurensa gare shi. Allah ce wa aqsitu, kuma ku yi adalci, kar ku yi san kai idan kun zo yin sulhu tsakanin masu husuma guda biyu, mutum ne da mutum, ko mace da mace, ko mace da namiji, ko waɗansu jama'a da wasu jama'a, wata tawaga da wata tawaga, wata ƙungiya da wata ƙungiya. Lokacin da duk suka zo suna husuma, in kun zo yin sulhu tsakanin su ku yi adalci, kar ku nuna wani namu ne za mu goyi bayansa, kar ku nuna wani ba namu ba ne kuma za mu juya masa baya. Wa aqsitu, ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitin, lalle Ubangiji ta'ala yana son masu adalci. Allah ce innamal mu'minuna ikhwa, sanadai kadai mummunai yan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, ku yi sulhu a tsakanin yan uwanku guda biyu in suna husuma da juna. Wattaqullaha la'allakum turhamun, kuma ku tsare dokokin Allah ko ajikanku. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim daga Anas dan Malik, Allah shi kare da a gare shi. Wata rana waɗansu cikin sahabbai suka ce da manzon Allah, me zai hana ka kai ziyara ga Abdullahi bin Ubay ibn Salul? Me yawa idan ka kai masa ziyara gida, tunda mutum ne mai son girma, ko wannan ya sa ya daina munafunci yayi ikhlas. Ka san wani na so a ce ai an ziyarci shi, ai har nan wane ya zo, yanzu yanzu wane ya tashi daga nan, sai ka je ka kai masa ziyara mana. Mai yiwa ko da shi bai shiri ba a samu cikin mutanensa waɗansu su shiri. Manzo Allah ya ce haka ne, aka ce eh. Sai manzo Allah ya ce a tsora wa jakinsa surdi, sallallahu alaihi wasallam. Jaki. Manzo Allah ya hau jakinsa, sahabbai suna tafi tare da shi. Da suka je daidai wajen Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, sai ya tsawa ga manzo Allah ya ce illaika anni laqad azani natnu himari, ke tafi ka bani waje da Allah, warin jakinka ya dame ni. Dan kaskantar da manzon Allah, wato ya faɗi wannan magana dan muzanta manzon Allah, dan kushe gare shi. Sai wani cikin sahabbai ransa ya ɓaci cikin mutanen Madina, ya ce kai aduwallah, lahimaru rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama atyabu min karihan. Yace wallahi kanshin jakin da manzon Allah ya hau ya fi kanshin ka, wari kake kai kanka san ma da jaki. To wannan fusata da wannan sahabi yayi, sai yan fadar Abdullahi bin Ubay bin Salul ɗaya daga cikin su shi ma ya fusata. To shine sai aka rinka husuma da juna. Cikin yan fadar ta fa akwai waɗanda suke su ma musulmi ne, amma tunda an fusata nasu sai suka tsaya suna ba shi kariya. Waɗanda suka zo da manzan Allah su kuma suna kare wannan bawan Allah da ya mayar da martani ga Abdullahi bin Ubay bin Salul. Sai ya kasance ana ta dukan juna, ana ta ba hamuta iska da tankar dabino da kuma takalma da menene, ana ta dukan juna. Sai Allah ya saukar da wannan aya, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Hadisin yana cikin sahih Muslim. Da haka sai ya kasance manzon Allah da sauran ragowar sahabban da ba su shiga cikin rigimar ba Sai suka zanto masu sulhu tsakanin waɗannan guda biyu, tsakanin mabiya Abdullahi bin Ubay bin Salul da mabiya wannan mutumin da ya mayar masa da martani lokacin da ya faɗi bakar magana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko wato wannan sai yake nuna mana ashe yaƙar juna aiki ne na sabo, kaba'ira ce, amma dan mun yaƙi juna ba a cewa mun fita daga cikin addinin musulunci. Dan mun yi faɗa da juna ba a cewa mun fita daga cikin addinin musulunci. Ko da an samu tsotsayi, wani ya kashe wani, wani ya kona dukiyar wani, abin nan da yi na kisan kan dan uwansa ta'addanci ne, kaba'ira ce, ana masa barazana da gidan wuta, amma baya nuna cewa ya kafirta ya bar addinin musulunci. Kun fahimci wannan da kyau? Kar wani ya mayar da martani da wannan akan wannan zance da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idzal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatilu wal maqtul fi nar. Manzon Allah ce idan musulmi guda biyu suka fuskanci juna da takubbansu, da wanda aka kashe da wanda ya yi kisan duk suna cikin wuta. Sai sahabbai suka ce hazal qatil, mun yadda wannan mai kisa ne, amma fa ma bal maqtul, shi wanda aka kashe me laifinsa da zai shiga wuta? Sai manzo Allah ce li'annahu kana harisan ala qatl sahibi, domin shi kansa yana kwaɗayin kashe dan uwansa, inda ya samu nasara da shi ne zai fara kashe shi. Wannan mugun nufin nasa shine zai kai shi wuta a ranar tashin kiyama. Ka kara ma da wani hadisin da manzon Allah ke cewa la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'd, kar ku zama kafirai a bayana ta yadda sashin ku zai rinka fille wuyan sashi, ta yadda waɗansu daga cikin ku za su rinka kashe waɗansu. Ma'ana sai ya nuna kamar kisan kai din menene? Kafirci ne. To a gaskiya ansar da ake bayarwa game da wannan hadisai, kasancewar annabi ya ce alqatil wal maqtul fi nar baya nuna da alqatil din da almaqtul din sun zama kafirai. Domin kamar yadda muka faɗa tun kwanaki cewa idan an tashi ranar tashin kiyama ana kasa mutane ne kashi uku. Yan aljanna tsantsa su ne masu imani waɗanda ayyukansu na gari suka rinjayi ayyukansu na barna, wannan za a ɗauke su ne a sa su aljanna a karan farko, babu su babu wuta. Kashi na biyu, kafirai waɗanda suka mutu ba imani, za a ɗauke su ne tsantsa a jefa su cikin wuta. Kashi na tsakiya, waɗanda suke khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a, irin wanda sun cuɗanya aiki na gari sannan kuma sun yi wani aiki mummuna, to wannan sai aka ce asallahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim, ana tsammanin Allah ya gafarta musu, akwai babban sa rai. Abin nufi a iya yi musu azaba da wuta amma ba za su dawoma a ciki ba, daga ƙarshe za a cire su a kai su aljanna saboda faɗin rahamar Ubangiji. Da haka dukkan wanda ya aiki na fasikanci, ko da aikin an yi maganar akwai wuta a ciki, kar ka ɗauka cewa dan an ce aiki kaza mai shi zai shiga wuta, wannan ya nuna ya zama kafiri. A'a, wannan su ne nusus ɗin da ake kira nususul wa'id, wanda in Allah ya ga dama zai iya gafartawa mutum, saboda cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Idan ko Allah ya ga dama zai iya kama mutum da azaba, to sai dai ba zai dawo cikin wuta ba, ƙarshe za a cire shi a kai shi aljanna saboda imaninsa. Idan muka faɗi wannan sai ka kanka ya waye, ba za ka dawo ka kafa hujja da alqatil wal maqtul fi nar ko kuma la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Domin gashi Allah ya ce wa in ta'ifatani min almu'minina iktatalu, ya tabbatar musu da abin da ake kira al-iktital, sun karkashe juna ko sun yi fada da juna ko sun doki juna, amma bai ƙwace musu imani ba. Dai ce wa in ta'ifatani, sai ce minal mu'minina, bai ce ba minal kuffari. Asbata alaihim alqital wa asbata alaihim ismal iman, ga imani ta tare da su amma ga yakar juna, wanda ke nuna yakar juna din kaba'ira ce, laifi ne, zai iya kai mutum ya shiga cikin wuta, amma baya nuna cewa mutum ya kafarta. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Ku rinka hakurin karɓin abin da nake faɗi yau, maganganu ne waɗanda suke na lungu sosai da sosai, ko da sun taɓa gabata a baya, maimaita su ba zai zama aibi ba, saboda akwai masail da dama na addini in mutum bai sami abin da ake kira usul ba wanda zai gina a kansu, sai ya samu kansa cikin kuskure da dama idan ya ga dan uwansa yayi laifi ko ya aikata kaba'ira ya kafirta shi, kaga ya shiga cikin matsayin khawarij kenan, ko ya aikata wani abu ya ce ba za a yi masa rahama ba, kaga ya shiga cikin mazhabin mu'tazilawa, sai mutum ya halaka ba tare da ya sani ba. An gane ko? Da haka Allah ce innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, ku sasanta tsakaninku da juna, wattaqullaha la'allakum turhamun, kuma ku tsoraci Allah ta'ala ko ajikanku. Sai.